Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan kasuwa kuma dan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yake ba bako bane a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida da wasu sauran kafafen watsa labarai din. A Honorable, barka da shigowa.
Barka da, Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah. Bari mu kalli wasu manyan labarai guda biyu zuwa uku. Bari mu je mu kalli labarin Bode George da yake maganan cewar Atiku bai samu takarar shugabancin shekarar 2027 ba, kasancewar shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari dan arewa ne wanda ya yi shekara 8 yana mulki a ƙasar nan, kuma ya fito daga arewa ne. Don haka sai dai Atikun ya jira shekarar 2031, ma'ana dai mulkin zai koma kudanci ne a yanda shi ya faɗa. Sannan kuma mun ga martanin shi Alhaji Atiku Abubakar, yake cewa shi ba takarar shekarar 2027 ne yake damuwansa, yake gabansa ba, damuwan abin da ya shafi damuwar talakawa ne. Bari mu ji kasancewar ka mai fashin baki kuma mai bin al'amura na siyasa, wanda kuma kuke ake damawa da ku, menene za ka yi cewa kan wannan gaba?
To kaga shi tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, kaga already ma ya riga ya bambanta.
Ya mai da martani.
Shi wannan kishin ƙasa ne da abin da ya shafi ƙasa da yadda 'yan ƙasa Suke shan wahala yanzu shine damuwan shi, ba takara ba.
suke jin wahala.
While shi kuma mai ƙaramin basira, mai ƙaramin tunani, shi kuma siyasar ɓangaranci ita ke gaban shi. Ka gane ai? Lokacin kudu ne, Buhari ya yi 8, saboda haka su ma can ɓangaren Yarbawa sai sun yi 8, shine nashi tunanin. So kaga hankalin ma da kishin ƙasan da ma sanin ma makamar ko wannan ɗin siyasar ma ba ɗaya ba ce. Olabode George ba mutum ne da ya san siyasa ko ya iya siyasa ba. Soja ne, ya yi ritaya. Obasanjo, lokacin da Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, ya jawo shi a ciki. Lokacin Obasanjo yana neman mutane waɗanda za su mara mishi baya daga ɓangaren shi. To a irin haka su Olabode George suka shigo har ya zama deputy national chairman. Ina ganin mukamin ma da ya riƙe ma kenan. Shi kadai ne mukamin ma da ya riƙe a jam'iyyar PDP. Sai chairman na board of na NPA da aka bashi, can ya je dan halin dan bera aka kai shi kurkuku, wannan a zamanin Umaru Musa Yar'adua ne ko? So wannan ba wani abu bane, ka gane ai. Idan muka dawo ita kanta siyasar da ake gudanarwa ko ake damawa a cikin jam'iyyar PDP, ya sha bamban da kowane Kowace jam'iyya, saboda ita jam'iyya ce wadda za a fito a faɗi manufofi, a faɗi wurin da aka dosa ko wurin da aka sa gaba.
kowace jam'iyya.
A irin haka ne irin waɗannan waɗanda ba su da kishi suke samu suke ɗan yin magana. Idan ka ce Atiku ba zai yi takara ba, kai kake da 'yancin ka hana shi yin takara bayan dokar ƙasa da dokar jam'iyya ta ba shi daman ya yi takara? Amma abin da yake gabanta shine yanzu akwai kwamitin da aka nada na disciplinary committee. Ka gane, wannan disciplinary committee din akwai waɗanda suka yi anti-party. Waɗanda suka yi anti-party ɗin nan ba wai ba a san su ba ne, an san su. Tsohon gwamnan Rivers da waɗansu tsofaffin gwamnoni na Benue, Abia da sauransu, waɗanda suka yi anti-party suka jama jam'iyyar PDP asara. So irin waɗannan ya kamata a yi magana a kansu. So saboda tsohon gwamnan Rivers yana ba da na goro, ka gane ai, so bari a ɗan kautar da hankalin mutane. Amma masu faɗa a ji, kaga ai sun fito sun faɗa. Wancan taron da aka yi, an yi magana akan Damagun.
Riƙon da yake yayi yawa, ya kamata a yi zaɓe ya ba da wuri. Ka gane yayi wancan meeting da aka yi kenan. So yanzu su ma Board of Trustees sun zo sun yi nasu, ya suke ce mishi, sai maganar wannan maganar yawa, sai maganar Rivers wadda tsohon gwamnan yake haddasa
fitina,
tashin tashina, yake wannan akwai rashin jituwa tsakanin shi da gwamnan, wadda gwamnan har ya yi fushi cewa jam'iyyar zai bar jam'iyyar PDP tunda ta ƙi ta sa baki ko ta tsawata mishi.
zai bar
To amma jam'iyyar PDP ta yi abin da ya dace, saboda ta kai kotu cewa kotu ta yi declaring waɗannan kujerun babu kowa a kansu, wato sun zama vacant. Kuma sun kai hukumar zaɓe cewa ta shirya zaɓe nan da kwana 90. Ka gane ai? So a irin wannan turka-turka, kaga dole ka bi hanya ta hanyar doka da shari'a. Ka gane ai? Ka warware irin wannan matsalan. 'Yan majalisa ne suka bar kujerunsu, wato har da kakakin majalisa. So babu wadda zai yi declaring kujerunsu bakan, dama kakakin majalisa ne doka ya ce declaring kujerunsu Gashi shi ma yana ɗaya daga cikin wadda suka aikata wannan aika aikar.
bakan. Kuma gashi babu shi.
Ka gane ai? So kotu ce za ta warware mana. Lokacin da tsohon kakakin majalisar wannan wakilai ta Najeriya, wannan abun ya faru, kakakin majalisa ya tafi da kusan 'yan majalisa kusan 35 daga jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar APC a wannan lokacin. Ka gane ai? Ya je takarar shugaban kasa, ya aka yi, ya aka yi dai ya kare a gamna. Ka fahimta yi? Yanzu yana majalisar dattawa. So a wannan lokacin, saboda ƙurarren lokaci ne. To amma wannan a farkon shekara ne. So kaga hanyar doguwa ce.
Kwarai da gaske.
Za a daɗe ana karawa.
Na'am. To baya ga wannan labari, mu leƙa ƙungiyar ƙwadago, inda a yau ne ake sa ran shi wato a shugaban ƙungiyar kwadagon Joe Ajaero zai amsa gayyatan da wato jami'an 'yan sandan Najeriya suka yi masa dangane da zargin wato ta'addanci da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci a lokacin da aka yi wato zanga-zangar wato tsadar rayuwa a Najeriya. Tuni dai ita ƙungiyar ta fitar da sanarwa inda take kirayen wato ga membobinta cewa su zauna shirin kota kwana, matuƙar 'yan sanda suka yadda suka damƙe wato mai gidansu, jagoransu, to fa lalle za su tafi yajin aiki. Wannan tarka-tarka, menene fahimtar ka dangane da ita?
To, na farko dai wato abubuwa da yawa sun faru. Shi dai Joe Ajaero, shugaban 'yan kwadago, wato mutum ne wadda ba shi da tsoro.
Tabbas.
Kuma ina gani a nan Najeriya da yi, ina gani shi kaɗai ne jami'i ko ma'aikaci wadda shi ne daidai da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya.
Tofa.
Idan baya ji, to Ajaero ma baya ji. Ka gane ai?
Na'am.
Idan shi kurma ne, to Ajaero Kurma ne ba.
shi ma kurma ne.
So dole ne kowa ya buɗe kunnuwan shi ya yadda a saurari juna, a haɗu a mahaɗa ɗaya. Amma in ba haka ba, to dukkansu za su ƙare mulki babu wadda ya fahimci kowa, kuma haka abin zai rinka tafiya. Wannan shi shugaban ƙasa yana wahalar da 'yan Najeriya, shi kuma Ajaero yana wahalar da ma'aikatan Najeriya. Haka za a yi ta bugawa, don tabbas Joe Ajaero yana wahalar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma duka abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa Gaskiya ne, akan tsari yake, akan shari'a yake. Shi yasa kaga sun kasa kai shi kotu, sun kasa hukunta shi, sun kasa wannan dalilin da yasa ina gani suka fito da wannan maƙarƙashiya, don za a kira ta maƙarƙashiya. Idan mutum yana haya a cikin gidanka, sa'an nan wadda yake hayan nan littattafai ne yake sayarwa, sai bookshop, shagon littattafai ne. Ka gane ai? Kowa ya san ma'aikacin gwamnati, balantane ma 'yan kwadago waɗanda suke karance-karance, suke sayan littattafai. Ka gane ai? Don wani zaka je falon shi, ko wurin da zaka samu kujerar zama babu, littattafai ne akan kujeru. Ka gane ai? Zaka je ofisoshin su, dukkan su littattafai ne. Ka fahimta ai? Sai a ce wai wannan mutumin shine ake zargi da waɗannan yin ta'addanci. Kuma hukumar 'yan sanda ta zo bata same shi ba, ta fasa shagon shi. Ka fahimta ai?
Na'am.
Suka ce sun samu bayanai, amma sai suka ce wai ofishin wane ne a sama? Sai aka ce ofishin shugaban 'yan kwadago ne. Shikenan, saboda haka bari a mishi gayyata. Daga gayyata kawai sai aka ɗora mishi zarge-zarge. Ka fahimta ai?
Na'am.
So idan tsari na bincike ana yin shi, to kaga tsarin bai biyo na binciken da ake cewa mai sahihi ba ko ingantaccen bincike. So an mishi gayyatar gaggawa, shi ma dalilin da yasa ya ce a bashi lokaci ya yi nazari kafin ya zo. So already kafin a lokacin ma ya ba da waɗannan amsoshin da na faɗa, cewa ɗan haya ne mai sai da shago. Yanzu kamar kai ne kake da hotel ko kake da ya suke ce mishi, wani ofis, wani gini da wani ma'aikata ta kama ofis a wurin, sai wani ya zo yana sai da littattafai da jarida, wannan yana sai da huluna da takalma da agoguna, wancan yana sai da kayan al'adu da kayan gargajiya. Sai ka ce kana zargin ɗaya wani daga cikinsu yana wannan, sai ka ce shi mai gidan shi ne ɗan ta'adda.
Shi ne yake ɗaukar
Ko kun manta lokacin da aka yi wa masallacin Annur irin wannan ƙazafin? Kun 'yan Najeriya sun manta ne? So wannan tsari ne na gwamnati idan tana so ta hau ta daƙile mutanen da suke mata adawa ko suke jayayya da manufofinta. Ka gane ai? Duka irin wannan tsare-tsaren mun san shi. A nan Abuja an yi na mai supermarket na Amigo ɗin nan, dan Lebanese ɗin nan, wadda aka ce a gidan shi an je an samu makamai a ƙarƙashin, a underground din gidan shi. So duka mun ga irin wannan abun, ba yau ba ne, ba yau aka fara ba. Zamanin sojoji mun ga irin wannan da yawa. Ka gane ai?
Ƙwarai da gaske.
Mun daɗe muna ganin irin wannan. So Ajero da shi da Da shi da shugaban ƙasa sun sa kafar wando ɗaya.
shugaban ƙasa.
To ba mu san ya za a yi tafiyar ba, ko tafiyar za ta yi ma balantane a yi gudu, ko kuma sai an yaga kafar wandon za a samu maslaha. To amma tabbas yadda jami'an tsaro suke bayan shugaban ƙasa, haka a matsayin shi na commander in chief ɗinsu, ka gane, kada wani ya min rashin fahimta. Shugaban ƙasa shine commander in chief, so dole dai a loyal to him, mubaya'a ce. Ka gane ai? To shi ma Ejiro, Joe Ajaero, shugaban 'yan kwadago, shi ma executive ɗin shi daga sama har ƙasa, su ma suna ba sun mishi mubaya'a 100%.
masa mubaya'a.
Kuma sun ba da sanarwar cewa idan an tsare shi na awa ɗaya, to
ko zai iya
a rufe A rufe ƙasar gaba ɗaya. Daga matakin
sama tarayya har zuwa
har zuwa ƙasa. Ka gane ai? So yanzu an sa jami'an tsaro a hanyoyi ko ina, ni ma yanzu nan da ƙyar na wuce. An sa sojoji a duk mashiga da mafitar Abuja.
To, duk dai akan wannan.
Duk dai akan wannan, an baza jami'an tsaro ta ko ta ina. Kuma ita ƙungiyar kwadago sun yi mobilizing cewa su ne za su raka shi. So kaga a kafa ma za a je, a kafa ma za a je.
To lalle ne drama da ya faru kawai. Na'am.
Tabbas.
To ba
So 'yan sanda suna da zaɓi.
Na'am. Menene zaɓin?
Zaɓi shine su ɗauki bayanan shi,
su bar shi ya tafi,
su ce nemo lauya, ko kuma a daga bayanin shi su kai shi kotu. Ka gane ai?
Na'am.
Kotu ta Ta ɗauki shari'a, ba ta yanke mashi hukunci ba, ta ɗauki hukunci.
yanke masa hukunci.
Ko kuma ta tsare shi,
a rufe ƙasar.
Ya mutsi ya
Ya mutsi ya tashi.
Tsakanin gwamnati A'a, da ma'aikatanta dai.
da ƙungiyar kwadago. Oh, da ma'aikata. Eh, ma'aikatanta ne.
Eh, ma'aikatanta.
Uba ne da 'ya'yansa kenan.
Yawa.
To lallai ba ga wannan, mukalli tun daga murabus ɗin shi shugaban ƙungiyar tattara bayanan sirri, wato na DSS kenan, a ɓangaren abin shafi 'yan sandan farin kaya ta DSS, wato Yusuf Bichi kenan. Yusuf Bichi, mun ga abubuwa sun
A'a, yayi murabus ko aka kore shi?
To, aka kore shi.
Yawa.
Na tun daga koransa abubuwa sun ta fitowa. Na farko, akwai maganganu da ake ta yadawa, ana ta zargin cewar wato a rashin fahimta, wato sabanin da yake tsakaninsa da mai baiwa wato shugaban kasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, shine jawo koren shi Yusuf Bichi. Sannan kuma a yanzu akwai rubutun da shi fitaccen dan jarida wanda yake gudun hijira a ƙasar Birtaniya, wato a Jafar Jafar, ya yi wasu rubuce-rubuce inda yake nuna cewar yadda shi wato Yusuf Bichi ya mai da wannan wato waje hukuma din kawai suke cin karen su baka, daga shi har iyalinsa, inda ya bar iyalinsa take katsalanda a cikin wannan harka na ɗaukan ma'aikata da kuma ɗaukan ma'aikata waɗanda suke da takarda 'yar Kotono da dai makamantansu. Wannan badakala ce ko kuma me za a iya kwatanta da dai makamantansu? Har an fito da wani bidiyo cewar an nuna cewar mutane suna murna dangane da tafiyansa, amma an ga wani tsohon darakta daga wannan hukuma din ya karyata wannan bidiyo din. To amma dai har yanzu ba a jiyo martanin ita wato a ko mai magana a Peter Afunanya ya mai da martani ba.
To martanin me zai bayar?
Ya karyata ko ya gaskata?
Ta ba ma maganar ƙarya ko gaskiya a cikin maganar.
To.
Ka gane yayi. Ba zan yi magana akan wanda yake gudun hijira a Birtaniya ba. Saboda dama shi irin labaran da yake ɗaukowa kenan na jita-jita da labaran da ba su da sahihanci ko labaran da yake tunanin cewa 'yan Najeriya za su sayi labarin, ya yi ta yadawa, a yi ta trending akan magana, a yi ta cece kuce akan maganar. Bana ba da nawa wannan din A wannan ɓangaren ba.
Ƙarfin wannan ɓangaren.
Amma idan muka koma a tsari na hukuma, yin murabus ɗin shi darakta na Na NIA.
DSS. Okay, now.
Ka gane ai? Wadda shine yake tattara bayanan Sirri duka na wato na ƙasar waje da kuma na cikin gida.
sirri.
Ka fahimta yi? Saboda su ne suke da jami'ai a kowane embassy na Najeriya, kuma su ne suke da 'yan jarida waɗanda suke a ƙasashen waje, waɗanda suke ba su bayanai me zai faru da Najeriya, a ina aka yi wani taro na 'yan Najeriya ko wannan wadda ya zama threat to national security ko kuma ya zama alheri ga wannan ɗin Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ko zamantakewan Najeriya ko cigaban Najeriya ko ɗaliban Najeriya da dai sauransu. Su suke tattaro irin waɗannan bayanan. Idan suka tattaro shi, su kuma Sai su miƙa ma gwamnatin tarayya. Ka gane ai? Saboda su suna ƙarƙashin ofishin da ake kira, ma'aikatar da ake kira Foreign Affairs. Ka gane ai? Saboda mutane su fahimta, a ƙarƙashin Foreign Affairs Ministry suke. Ka fahimta ai?
Na'am.
Su waɗannan bayanan sirrin idan suka kawo shi a dunkule, su kuma gwamnati da jami'an tsaro irin su DSS, su wane ne, wadda ya shafi na cikin gida Najeriya, ka gane ai, da 'yan sanda, sai su aiwatar da shi, su gudanar da shi, su zama very alert.
Foreign Affairs.
Amma wadda ya shafi na ƙasar waje kuma, so da su da Foreign Affairs Ministry waɗanda suke da ambasadoji da sauransu a sauran ƙasashen, so ƙasar da take kawo Najeriya barazana, su kuma a can ne za su yi aikinsu na sirri, ka gane ai, wadda za su warware wannan matsalar ko su kashe wannan fitinar ko wannan wutar da take nema ta shigo Najeriya. Ka gane ai? So ya kamata a ce dama idan shugaban ƙasa an samu sabon shugaban ƙasa ya canza su. To amma tunda wurin da sawun giwa ya taka nan ita ma wannan za ta taka, ka gane, ya ce zai dora daga wurin da shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Buhari ya tsaya, shi zai dora daga nan. So yana ɗaya daga cikin dalilan da wasu waɗannan ɗin bai cire su ba, ko kuma a'a, bai da fahimtar wato national security, ka gane ai? So ina gani yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa, ko ake tunanin dalilan da ya sa ya bar su ya ci gaba da su. Don shi na NIA ɗin ma da ya ce ya bari ma, abun ya bashi a yadda shi tsohon shugaban NIA ɗin Rufa'i ya faɗa cewa abun ya bashi mamaki. To amma abun da shi Rufa'in ya faɗa, dalilin yin murabus ɗin shi is acceptable, duk da gwamnati bata karɓa ba a wannan lokacin. Ka gane yayi? Amma hujjoji ne masu ƙwari, kuma haka ake son shugaba, haka ake son jami'in gwamnati, wadda idan ka bashi amana, ka gane ai, ya ga amanan nan ba zai iya cika ta ba, ko kai da ka bashi amanan ba kana da raunin riƙe ba
karɓan abin da ka bashi.
Karɓan abin da ka bashi. To abin da ya fi daidai shine ka yi murabus, shine abin da Rufa'i ya yi. Shi kuma dalilin barin Rufa'i yasa aka ce shi ma darakta na SS shi ma a sallame shi. To an sallame A samu daidaito, ka gane ai?
a samu daidaito.
Aka sallame shi. Duk abin da ya biyo baya a ya suke ce mishi, a hukumar DSS, babu wadda yake jinta, babu wadda yake ganinta, babu yadda za a ji ka ji bayanai daga waɗannan jami'u guda biyu, da NIA da DSS. Yana da wahala ka ji bayanai daga ko a jarida ko a gidan rediyo ko a talabishin, har idan ba su suka fito suka faɗa ba, don su ko memo ɗinsu baya leaking, ka gane ai? Tsakaninsu da ofishin, ya suke ce mishi ma, mai taimaka ma shugaban ƙasa, wato National Security Advisor, akwai bayanai ne na sirrin da babu wadda ya isa ya ji. Ma'aikacin wurin ma bai da hurumi ko 'yancin ya ji waɗannan bayanan, saboda suna tattauna su ne a ofishin shugaban ƙasa, ka gane ai?
So sai dai wanda abun ya
So duk abun da wani mai gudun hijira ko wadda baya gudun hijira zai faɗa ya zama labarin ƙanzon kurege. Ka gane ai? Amma tabbas abu ya faru. Saboda haka sai mun ji daga su kansu ofishin DSS, ka gane ai? Suna da mai magana da yawunsu, suna da hanyoyin da su suke fitar da bayanansu, ka gane ai?
Kuma su yana da wahala su yi taron manema labarai, ba sa yi.
Ba sa yi.
Ka fahimta ai. So duk abin da za a faɗa, wannan ya zama labarin ƙanzon kurege. Babu yadda za a aika ce wai matar, ya suke ce mata?
Yusuf Bichi.
Shugaban
DSS.
Jami'an tsaro na farin kaya.
'Yan sandan farin
A ce ai ba a ma santa ba ma, shi kanshi din ma ba a ma san shi ba ma, balantane ita.
Matarsa.
Don in ba garin ku ɗaya ba, ko kun yi makaranta ɗaya da shi, ko wani abu ya taɓa haɗa ku da shi kafin ma a bashi mukamin ba, ai ba za ka ma san shi ba.
Kwarai da gaske.
Yanzu nan sai ya shigo nan ya yi interview, ka gane ai, ba tare da ma ka san shi ɗin ba ne, kuma babu yadda za a yi ka san ma shi ɗin ne. Ka gane ai, saboda tsabar sirrin da yake cikinsu. Ka fahimta ai. So ba taɓa ganin matansu ba, ba taɓa ganin 'ya'yansu ba. Babu director DSS da wani ya san iyalin shi, babu, ba sa yadda, ba sa bari. Ka gane ai.
Na'am.
Yanzu ko ma'aikacinsu ne, wallahi tallahi in ba ɗan garin ku ba ne ko ɗan gidanku ba, abin da za ka sani tare da shi. Ka gane ai.
Tunda abin na tsaro ne.
So balantane wani ya zo ya faɗa cewa akwai zargin na farko su sun daɗe ma ba su yi recruitment ba. Kuma idan za su yi recruitment, su jarrabawa suke, sai wanda ya ci wannan jarrabawa. Ka gane ai. Sa'an nan interview ɗinsu ba wai interview ba ne na ka zo ka zauna a tambaye ka, a binciken rayuwanka za a yi tun daga ranar da aka haife ka, hatta iyayenka ma sai an bincike su a tabbatar cewa nagari ne su kafin ma a ɗauke ka aikin.
Rayuwarsu.
So shine interview ɗinsu. Ka fahimta ai. So babu wani wai sai da wannan ko
Ko ana ɗaukan su da wata takardu.
Ko ana ɗaukar su da wata takardu, ko ana ɗaukar su ta wani sirri. Ka gane ai. Babu wannan, ba a san da shi ba a wannan hukumar.
Na'am.
So shi dai mai magana da mai hura usur a Ingila, ka gane ai, wannan kuma ra'ayin shi ne sai ta hurawa.
Na'am. Baya ga wannan, makalli ambaliyar ruwa da yake ta faruwa a watonin ƙasa Najeriya, inda kuma har zuwa yanzu dai shugaban ƙasa tuni ya tura alhininsa da kuma jajanta waɗanda abin ya shafa, wanda kuma ya yi alkawarin cewar za su ga abin da ya kamata su yi a nan ba da jimawa ba.
To shi kan shugaban ƙasar nan,
Na'am.
shi kama wani iri ne?
To ban gane me haka yake nufi.
Fulani su kashe mutane, ya suke ce musu, ɗan ƙungiyar IPOB su kashe mutane, waye kashe mutane?
Yan fashin daji.
Yan fashin daji su kashe mutane, hatsarin mota ya kashe mutane, wane ne ya kashe mutane? Kuma a bar ambaliyar ruwa ma ta kashe mutane?
To.
Sai an kashe su ne za a ce za su ga abun mai kace?
Alhini da kuma taimakawa yadda abin da ya dace.
To idan an kasa a sa jami'an tsaro su yaƙi da 'yan ta'adda, su hana 'yan ta'adda ta da gari ko kashe mutane ko 'yan fashin daji ko 'yan wannan, shi kam hanyar ruwa kam ai kowa ya san shi, yana da madatsu ai, sa'annan kuma yana da wurin da ake tattara ruwan.
Kwarai da gaske.
To ya za a bari kuma ruwa ya ci gona ana cikin wannan wahalar yunwa? Yanzu duk mutanen da suka yi shuka a irin jihar Jigawa sun yi asara.
Subhanallah.
Akwai wanda suka sa shinkafa, akwai gero, akwai masara, akwai dawa, akwai wake, ya tafi a iska.
Subhanallah.
Gwamnati ce za ta iya ta biya waɗannan masu gonakan bayan karkatar da ruwan kawai za a yi? Zamanin Obasanjo da zamanin Umaru Musa Yar'adua an ga abin da aka yi, an inganta waɗannan madatsun ruwan, an inganta, an ƙara faɗaɗa waɗannan dam-dam ɗin, matattarar ruwa.
Ka gane ai? Wadda da su ake yin noman rani, kuma da wannan ruwan ake noman rani. So ya kamata gwamnati ta gane, gwamnoni su gane. To, da gwamnonin da 'yan majalisar ma duka dai babu wanda ya isa ya doshi shugaban ƙasan ma da irin wannan maganar, balanta ne
To honorable, abin me kake nufi da cewa ba za a iya tunkarar shugaban ƙasa a gaya masa wani magana ba? Ba ka ganin cewa za su iya zuwa su je su same su ga su zauna da shi su gaya masa damuwoyin jihohinsu?
Yo.
Kamar ba na kasan ko?
Ya yana gani kai ma daga wata duniyar ba ka faɗo.
Na'am, to lallai dai ka.
Da ni a duk cikin gwamnonin nan, a duk cikin 'yan majalisar nan, ban ga wadda ya isa ya doshi shugaban ƙasa da wata magana ta shawara ta ci gaba wadda idan shugaban ƙasa baya son ta ba ko baya son jinta ba.
To me ya kawo haka, honorable?
Yawancinsu ba su da inganci a siyasance, ba su da ƙarfin siyasa. Yawancinsu mutane ne wadda ba 'yan siyasa ba ne, yawancinsu 'yan alfarma ne da 'yan maula da 'yan bani na iya da munafukai da ya suke ce musu 'yan surkulle. Ka fahimta? Yawancinsu su ne aka ba ma takara, wasu su suka zama gwamnoni, wasu suka zama 'yan majalisa, wasu suka zama wannan. Shi yasa babu wadda ya isa ya je. Kuma kafin ka yi takara, shi shugaban ƙasan ya maka ta goma ta arziki, baka isa ka zo ka zauna kan kujera tare da shi ba, sai dai ka zauna kan tabarma yana kan kujera, ka tsuguna ka gashe shi, ba wai ka ba shi shawara ba fa.
Gaisuwa kawai.
Gaisuwa kawai. Mun ga irin wannan abin da yawa a Najeriya, ka fahimta yi? So zancen wannan ba za ka iya wannan ba. A ce maka kakakin majalisar tarayyar Najeriya, kakakin majalisar Najeriya gaba ɗayanta, wai a ce shi ke zuwa wakiltar shugaban ƙasa a waɗansu
taruka.
Tarurruka. Ai daga nan za ka gane cewa talakan Najeriya ya shiga uku. A ce wai ya suke ce mishi, alƙalin alƙalai, wai shine zai wakilci shugaban ƙasa a wani taro. To kai da aka ce maka da ɗan majalisa da majalisa da wannan hukumar shari'a su ne za su zame matalaka ido, ka gane ai?
Na'am.
A fadar shugaban ƙasa, a mulkin shugaban ƙasa, ka gane ai? Wato abin da ake kira check and balances. Sai ka zo ka ga dukansu sun haɗa kai, to talaka ina yake? Ba ya shiga uku ba?
Lallai dai.
Talaka kam To shi yasa ko ministan water resources da yake cikin fadar shugaban kasa, ko minista na agriculture da yake cikin fadar shugaban kasa, suna ke kira kitchen cabinet ko, wadda suke meeting kowanne sati.
sai yanda suka yi da shi.
To billahi lazi, ko shi wallahi ba ƙaramin courage zai yi wannan ba, sai ya tattara jarumtaka shi gaba ɗaya kafin ya iya gaya ma shugaban kasa cewa ga abin da ya kamata a yi a wannan ɓangaren.
matsala.
Wallahi yawancinsu ba su isa ba.
To honorable, ko wannan shine
Ba kamar irin yadda muke gani a zamanin su Sani Zangon Daura, su Malam Adamu Ciroma, su wannan wadda tashi su buga ma shugaban kasa tebur su ce, "Kai, wannan abin nan fa ya addabi jama'a, dole a yi." Yanzu babu irinsu. Duk 'yan maula ne, 'yan anshin shata, 'yan wane ne, wani dan alfarma ne, ya yi ma gwamna biyayya, ya yi ma gwamna tsurku, ya yi magana gwamna, ya iya munafurci a wurin gwamna ya ka gane yayi?
An miƙa sunan shi. Ya kawo masa gulma.
A ɗauke shi a bashi takara, a ce ai wannan namu ne, za mu iya mu juya shi, duk abin da muka ce zai yi zai yi. Irinsu ne fa 'yan siyasan da muke da su yanzu. Shi yasa ka ga jam'iyyar APC ta kasa ta ci gaba. Daga munafukan Buhari sai munafukan Tinubu.
Ka gane ai?
Na'am.
So ni kam in Buhari ya gama nashi, ran da Tinubu zai gama nashi, su kuma sai a koma kanwa kuma. Kaga ai ƙarya ta ƙare.
Na lalle dai.
Ka fahimta ai? So ya kamata idan za a yi zaɓe a dinga duba 'yan takarar nan, a dinga tantance su. Wani lokaci ana yaudarar mutane, ai mu yanzu mutum muke yi, mutum za mu yi. To mutumin da kuke cewa mutum ne fa ba wai wani mutumin kirki ba ne ba, mutum ne da gwamnati take bashi kuɗi yake zuwa yana muku alheri. Ka gane ai?
Na'am.
Don ya samu karɓuwa kafin ya fito takara. Shi ne ba.
Na'am.
Ka gane ai?
Na fahimta.
Mutum da ake yi da wanda muka sani, irin mutanen da ake yi, mutanen da suke iya fitowa kai tsaye, irin su Abubakar Rimi, irin su Sule Lamido, su Jim, su Ezeagu, su Dapo Sarumi, su wane ne wadda su fito su gaya ma gwamnati magana kai tsaye, irin su Chuba Okadigbo. Ba tsoro, ba tsoro. Ka gane ai? Su gasu nan dewa, irin su Balarabe Musa, su wannan wadda za su fito su gaya ma gwamnati gaskiya kai tsaye ba tare da tsoron komai ba. Ka gane ai? Irin su wannan na Plateau nan, Ambassador Kwande. Su a Bauchi akwai wannan, ya sunan shi nan, gasu nan da yawa. Ka gane ai? Za su fito, irin su Talba, za su fito su faɗi gaskiya, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, irin su Bello Maitama Sule, marigayi Bello Maitama Sule. Ka gane ai? Za su fito su gaya ma gwamnati gaskiya, ko ta yadda ko kar ta yadda, sun faɗa. Ka gane ai? Kuma sun wayarwa da mutane kai. To su ne mutanen da ake cewa mu bana mutum za mu yi. Ba wai mutum da yake zuwa yana raba shinkafa buhu 10 a mazaɓa guda.
To, ina ganin za mu dan dakata nan, za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka da kuma shirin sai ɗara game da ba da masu kallo dama su masu shigo su bayyana su ra'ayi. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ga yadda tattauna take kasancewa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan kasuwa kuma dan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu dan je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato buɗe muku layin waya domin shiga cikin shirin ku ba da taku gudumar. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa. Muna ba ku haƙuri saboda rashin buɗe muku layi akan lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan irin tattaunawa da muka yi tare da yadda Honorable ya fayyace mana wasu muhimman batutuwa a cikin shirin namu na yau. Ga dai wato namban waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye. Na'am, ga kiranmu na farko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am,
Alhaji Abdul Fita, Honorable Gajo, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Kano.
Barka da shigowa cikin shirin.
Honorable, barka da ƙoƙari.
Barka dai, SMB.
Duba da yanayin lokaci, bari in fara da maganar wato shugaban ƙungiyar kwadago da kuma wato hukumar 'yan sanda, ko in ce da gwamnatin tarayya.
Na'am.
Honorable, bari in koma da mu baya in kawo abin da kuke cewa political comparative analysis.
Yes.
A 1972 an sami wato abin da ake cewa Watergate scandal a ƙasar Amurka a lokacin wato Nixon, Richard Nixon shi ne shugaban ƙasa.
Haka.
Idan abin da ya na ce bari mu kawo political comparative analysis, kaga wancan ana zargin su ne da shiga ofishin wato a Democratic na committee headquarter na Washington DC da binciko wasu bayanai ko kuma fito da wasu takardu da sauransu. A ranar Agusta, watan Agusta, 9 ga watan Agusta 1974, wanda hakan dole ya tirsasa wa shugaban ƙasar Amurka wato resign. Kaga shi ne shugaban ƙasar Amurka na farko da ya bar shugabancin ƙasa saboda irin wa'annan abubuwa da suka faru. Kaga akwai kamanceceniya, duk da cewar ƙungiyar kwadago ba ƙungiyar siyasa ba ce, amma kaga yana da nasaba da irin shiga ofishin da aka yi, wanda an jiyo ƙungiyar kwadago tana cewa an shiga ofis ɗinta an ɗebi wasu takardu da sauransu. Hukumar 'yan sanda kuma ta ce ba ofis ɗinta ta je ba, amma dai gashi yanzu yana tabbata. To wajibi ne shugabanci ya yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Bari in sake kawo mana political comparative analysis dangane da maganar resignation na wato shi NIA. Wato kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, bayanai ne na sirri wanda ba wanda zai iya, duk wani abu da mutum zai kawai sai dai ya haɗa shi. Amma idan muka kawo ranar 17 ga watan Maris na shekara ta 2015, jaridar Telegraph ta wallafa alkalai guda huɗu da ake tuhumar su da kallon pornography a ƙasar Birtaniya, wanda aka yi kwamiti kuma aka cire guda uku, na hudun kafin a cire shi ya sauka a aiki. To duk irin waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce suna iya zama darasi ga al'amuran shugabancin ƙasa, domin idan ba a yi da gaske ba irin waɗannan abubuwa, to za a ɗauki mataki ne na rusa demokradiyya, wanda kuma ba ma fatan haka.
Na'am.
A ƙarshe, Bode George ba shi da wani hurumi na cewar wane zai takara, wane ba zai takara ba, domin a yanzu haka a cikin jam'iyyun adawa babu wani da yake ɗagawa jam'iyya mai mulki hankali akan bayanai ko kuma fito da al'amura irin shi mai girma Waziri. Don haka wannan matsayi ne na 'yan ƙasa da za su yi deciding idan lokacin ya zo. Amma maganar Bode George ya fito ya ce wai Atiku ba zai yi takara ba saboda dalilai irin na, to wannan ra'ayi ne irin nashi da kuma fahimta irin tashi, amma 'yan ƙasa sun san yanzu a wanne kadami suke, a wanne matsayi suke, ruwansu ne kuma su yi wa kansu alƙalanci. Watakila mu fara gani daga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi, idan da gaske muke yi muna buƙatar canji. Ina muku fatan alkhairi, SMB daga jihar Kano, a tashi lafiya.
Muna godiya, SMB.
Na to wannan haka yake, Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo nan ba da jimawa ba shirin zai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla, za mu ci gaba da ɗaukan kiraye kiran ku. Ga kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Isa ne daga Kontagora, jihar Neja.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
To gudunmawa na bata mu ba abin da za mu ci akan wannan iri gaskiya. Wannan bawan Allah da kuka yi mu daɗe muna marar dama a kira mana shi dai bayani, saboda cikin wanda ake kira gaskiya muna jin daɗin bayanin shi da yake yi. Duk abin da zai faɗi za mu faɗi, kuma za mu faɗi shi ya riga ya faɗi shi. To ni yanzu shawara ma nake so ka bai wai shin me yasa ire-iren su ba su hitowa su yi to takarar wani abu ko su nemi wani abu a ƙasan ga? Saboda ni ina ganin idan aka samu irin su, to insha Allah talaka ya warke. Wallahi muna mishi fatan arziki, kuma Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi tsawon rai.
Na'am.
Albarkan manzo Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Abdul Fatah da kai da babban oga, ina gaishe ku, barkan ku da.
Wa ke bisa layi kuma daga ina?
Na Sani ne daga Lagos.
To, a gurguje, lokaci ya cin mana.
To, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, zan ɗauki maganar nan, kun taɓa abubuwa da yawa, amma zan ɗauki maganar nan na wannan ba da yake magana akan cewa kar ma ya yi tunanin tsayawa shugaban da takarar shugaban kasa. Wannan mutumin a gaskiya kar ku ɗauki maganar sa wasa, kuma kar ku yarda cewa ya wai wannan mutumin a mutum ne wanda in yi magana ke da ba za ta tabbata ba. Mutanen nan kansu a haɗe yake. Wallahi tallahi ni a gaban ido na, don a anguwanmu ne wannan gidan fursunan take, a gaban ido na aka fito da shi daga gidan fursuna. In ka ga irin goyon da suka bashi, yadda ka san gwamna ne ya zo wannan gurin a ranar da zai fito daga wannan gidan fursuna. To saboda haka su kansu ɗaya suke, in sun faɗi magana kar ku ɗauka da wasa. Zai zo da kai. Ni ina kira ga mutanen arewa, wallahi ku take time, ku take time da wannan gwamnatin da muke ciki da irin ɗabi'un wannan mutanen, wallahi ba da wasa suke ba. Yawa, ni dai ra'ayina kenan.
To, muna godiya ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Yawwa, kai ne mai kira na ƙarshe, kana da minti 1. Da muke tare kuma daga ina?
Haruna Aliyu Dangi daga jihar Bauchi.
To, kai ne mai kira na ƙarshe, tare da fatan za ta kaita.
To masha Allah, honorable dai ya gama magana akan yan siyasa. Yanzu da ma ba yan siyasa muke da su, yanzu yan demokradiyya ne.
Na'am.
Na da ne yan siyasa wanda akwai amana, akwai zumunci, akwai mutunci, akwai sanin ya kamata. Amma yanzu yan demokradiyya ne, ba abin da aka iya sai tumasanci, bambaɗanci, munafurci da handama da babakere. Kuma in ba mun koma siyasar ba, inda a wannan tsarin da demokradiyya mu tafi, to muna cikin ruwa. Allah zai fitar da mu.
Amin. To, muna godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu, saboda hali na lokaci. Honorable, gashi lokaci ya ci mana, ina ganin za mu da tawarman shirin a daidai wannan lokaci.
A ni ba da ma abin da zan duk magana na gama shi.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, muna mika godiya gare ku, musamman ma da kuke da wato ba da gudumawar ku a daidai wannan lokaci. Sunana Abdul Fattah na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai kuma bakon nawa Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan siyasa ne kuma dan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan zamu cikin koshin lafiya, mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.